Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko bari mu fara da muhimman kanan su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa kotun koli ta halasta wa Ahmad Lawan takarar sanatan Yobe ta Arewa. Haka kuma za ku ji cewa kotu ta hana Buhari da CBN ƙara wa'adin karɓar tsoffin takardun kuɗi. Bangaren labarin ƙetare, girgizar ƙasa ta kashe sama da mutum 4,800 a Turkiyya da Siriya. Sai kuma fagen wasanni inda Leeds United ta kori kocin ta Jesse Marsch. To kanin labaran kenan, domin sauraron cikakkun su daki daki, suna na Nasiba Adam Idris. Kotun ƙoli ta tabbatar da Sanata Ahmad Lawan a matsayin halastaccen ɗan takarar kujerar sanatan Yobe ta Arewa. Da yake yanke hukuncin, alƙalin kotun mai shari'a Centus Nweze ya ce Bashir Machina ya gaza gabatarwa babbar kotun tarayyar da ke Damaturu hujjar baka ta zargin aikata magudi a zaɓen fitar da gwanin da yasa ake gayyatar ɓangaren Ahmad Lawan zuwa kotun. Jam'iyyar APC JJ ta kalubalanci Bashir Machina a matsayin ɗan takararta na kujerar sanatan Yobe ta Arewa. Tana mai cewa Ahmad Lawan ta sani a matsayin halastaccen ɗan takara. A zaman sauraron karan da ya gabata, lauyan APC Speribo Peters ya ce zaɓen fitar da gwanin da ya baiwa Macina nasara ya saba dokar zaɓe ta shekarar 2022. Babbar kotun birnin tarayya ta hana shugaba Buhari da gwamnan babban bankin Najeriya wato CBN Godwin Emefiele ƙara wa'adin amfani da tsoffin takardun naira da aka sauya fasalin su. Alƙalin kotun mai shari'a Elijo Eneche ya kuma hana dokacin bankuna da ke Najeriya yin duk wata hulɗa da ta danganci tsoffin takardun kuɗin ko neman ƙara wa'adin amfani da su daga ranar 10 ga watan Fabrairun da muke ciki. Da yake sauraron ƙarar da wasu biyar daga cikin jam'iyyun siyasa 18 da ke Najeriya suka shigar, alƙalin ya buƙaci shugabannin bankuna da jami'ansu su kawo dalilan da za su hana a kama su da kuma gurfanar da su a gaban kotu kan zargin su da yin zagon ƙasa ga tattalin arziki bisa yadda suke ɓoye sabbin takardun naira 1,500 da kuma 200 da CBN ya sauya fasali ya kuma basu, amma suke ƙin bawa mutane. Babbar kotun jihar Kogi ta ba da umarnin aikewa da shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC Abdulrashid Bawa gidan gyara hali saboda ƙin bin umarnin kotu. Alƙalin kotun mai shari'a R.O. Ayola ne ya bayar da umarnin a yin zaman kotun na ranar Litinin. Kotun ta kuma umarci babban sifetan 'yan sandan Najeriya da ya kama tare da tsare Abdulrashid ɗin a gidan gyara hali na Kuje har na tsawon kwanaki 14 har sai ya kare kansa daga zargin rashin ɗa'ar da ya yanke hukuncin. Alƙalin ya amince da buƙatar aikewa da Bawa gidan yari kan hukuncin da aka yanke na ranar 30 ga watan Nuwamban bara. A lokacin dai wani mai suna Ali Bello ne ya maka Abdulrashid ɗin a gaban kotun kan kama shi tare da tsarewa ba bisa ƙa'ida ba, bayan lauyansa SA Abbas ya shigar da ƙarar. Bugu da ƙari, kotun ta kuma umarci masu kare kansu da su wallafa ban haƙuri a wata jarida ta ƙasa, sannan su ba wanda ya ƙara diyyan naira miliyan 10. Wata babbar kotu mai zama a birnin Abuja ta hana jam'iyyar PDP da shugabanninta ɗaukar matakin dakatarwa ko korar gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike daga jam'iyyar. Alƙali John Kayode Omotosho ne ya bada umarnin a yayin da yake zartarwa game da ƙarar da gwamnan ya shigar, wanda ake ƙarar su ne jam'iyyar PDP, kwamitin aikace-aikacenta na ƙasa, majalisar zartarwar jam'iyyar, shugaban jam'iyyar, sakataren jam'iyyar, haɗa da hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta. Cikin zartarwar da ya yi ranar 2 ga watan Fabrairu, Omotosho ya ce zartarwar za ta ci gaba da tasiri har sai an yi shari'a game da ƙarar da Wike ya shigar. Dangane da sauraron ƙarar zuwa ranar 14 zuwa daga nan aka ɗage sauraron ƙarar zuwa 14 ga watan Fabrairun shekara ta 2023. To idan muka je ga ɓangaren labarin ƙetare kuwa, masu aikin ceto na ci gaba da fafutukar ganin ko za a samu wasu da ransu a ƙarƙashin baraguzan Mummunar girgizar ƙasa da ta faru a wasu yankunan ƙasashen Turkiyya da Siriya. Sai dai ruwan sama mai ƙarfi da dusar ƙanƙara wadda ke zuba na kawo cikas ga aikin a kudu maso gabashin Turkiyyar. Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar yawan waɗanda suka rasa ransu a lamarin zai yi matuƙar ƙaruwa. Alƙaluma daga Turkiyya da Siriya na nuna cewa kawo yanzu mutum fiye da 4,000 ne suka mutu, sannan fiye da 15,000 suka jikkata sakamakon ibtila'in girgizar ƙasar da ke wakana a ƙasashen Turkiyya da Siriya. Shugabannin ƙasashen duniya sun yi alƙawarin aikewa da tawagar ma'aikata da kayan aikin ceto ya zuwa Turkiyya sakamakon ibtila'in girgizar ƙasar. To ɓangaren labarin wasanni kuwa, Leeds United ta sallami kociyanta Jesse Marsch bayan ƙasa da shekara ɗaya yana kan aikin. Ƙungiyar ta yi rashin nasara ci 1-0 a Nottingham Forest ranar Lahadi, kuma wasa na bakwai kenan da Leeds ta kara ba tare da nasara ba. Hakan ya sa ƙungiyar take ta 17 a ƙasan teburi da tazarar ƙwallaye tsakaninta da 'yan ukun ƙarshe. Rabon da Leeds United ta ci wasa tun ranar 5 ga watan Nuwamba. Haka kuma Leeds ta sanar da korar mataimakin Marsch da suka hada da Rene Maric da Cameron Toshack da kuma Pere Barrio. To wannan rahoto na wasanni kuma shine ka ƙarshen labaran namu yau, amma kafin mu sallama da kuka da kumanta, kuna iya ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumuntar mu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, hamma da YouTube, dukkansu a Unity TV. A madadin kwa da kowa, musamman ma Khadija Ahmad da ta tace mana labaran namu na yau, ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar ta haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.